Saboda PDP na ita ta ɗauki Malam Umar ta kai shi gwamna, jam'iyyar PDP ta kuma ɗauki Malam Umar Musa Yar'adua ta kai shi shugaban ƙasa. Ni ko duk duniya in baka san Umar Musa Yar'adua, ban san ka. Kuma duk abin da kake bada a duniya, kada ka bani shi. To da haka idan na tuna karamcin da ta mai gidana, zan ji ina son PDP. Amma PDP irin ta da, ita PDP kamar kansa ce. Ina so mutane su gane wannan. Duk duniya baka da siyasar da nake so irin PDP, kuma duk duniya ba jam'iyyar da nake so irin PDP. Ruhi na, zuciyata tana gidan PDP saboda ita ne. Saboda PDP na ita ta ɗauki Malam Umar ta kai shi gwamna, jam'iyyar PDP ta kuma ɗauki Malam Umar Musa Yar'adua ta kai shi shugaban ƙasa. Ni ko duk duniya in baka san Umar Musa Yar'adua, ban san ka. Kuma duk abin da kake bada a duniya, kada ka bani shi. To da haka idan na tuna karamcin da ta mai gidana, zan ji ina son PDP. Amma PDP irin ta da, ba irin ta yanzu ba. Saboda idan PDP irin ta da ce, ai bai yiwu ana gwamnati ta APC ta ba mutum minista kuma a ce yana zuwa cikin gidan PDP yana yanke hukunci kamar yadda Wike ke yi. A ga wannan tsari ai ba tsari ba ne. Ai in jam'iyyar PDP ce irin ta da, in APC kake, APC za ka tai, in PDP kake, PDP za ka yi. Ka tsaya takarar gwamna, shugaban ƙasa, kai gwamna a PDP, ka zo kai takarar shugaban ƙasa a PDP, ka faɗa zaɓe, ka koma kuma APC ta baka minista kuma na cikin garin Abuja, kuma ka amsa. Ka san ita PDP ce ta riga ta gama. Ai magana PDP yanzu sai dai a tuna alheran da ta yi baya da abubuwan arzikin da ta yi baya, a yi addu'a. Amma PDP irin wadda ake yanzu, ai matakalan ma babu, sai dai mu yi ta don ra'ayi. Amma maganar ka taho ka ce ga hanyar da za ka bi ka bule, to ina take? In ka tsaya ko nan Katsina, mutum ɗaya ya yanke hukuncin, shi ya ce man na local government 34, sai wanda yake so. Wanda PDP wanda muka sani ta su Umar Musa Yar'adua, idan ka tafi Kankara, Allah ka ci kan Alhaji Hamza Kankara da Alhaji Lado Dan Marke, su za su kawo chairman. In ka tafi Malumfashi, Alhaji Halliru Kahur zai kawo chairman. In ka te Kahur din, Alhaji Halliru Kahur zai kawo chairman. Idan ka tafi Jibiya, Alhaji Inusa Dan Tauro zai kawo chairman. In ka zo Dutsen Ma, Alhaji Aminu Makera zai kawo chairman. Haka in ka tafi Kankiya, Lawal Kaita zai kawo chairman. Aka waye gari irin wannan PDP ta kau, daga tsaye mutum zai taka ko ya karya. To ka ku ga irin wannan PDP ai ba irin wanda muka sani ba ce ba. PDP ce wadda ake yin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To amma PDP ta wannan zamani, rai ɗaya zai tsugunni ya ce ya yanke hukuncin local government 34. Kaga ai PDP ta gama. Sai dai muna addu'a, duk mai son PDP kuma mai kishin PDP, Allah kai ka halicce mu, Allah ka san muna son PDP saboda ta shifka alkhairi. Allah ka san muna son PDP don ta gina arewa, ta gina kudancin Najeriya. Allah ka san muna son PDP don ta taimaki 'yan Najeriya kuma ta kawo ci gaba a Najeriya. Allah muna son PDP don rage raɗaɗi na talaka. A zamanin PDP duk ƙasar nan ba inda baka noma, kuma duk ƙasar nan tun daga Jibiya abin da ya kai Sabuwa, zamanin PDP baka da inda baka shiga, baka da inda ba a kasuwa, baka da inda ba a noma. Amma yau zamanin APC kana ganin garuruwan duniya, ko a ce ma daga nan ka gano 'yan tumaki sai gaban kayawa ne. To kaga PDP abin alheri ta yi. To wannan jam'iyyai da wasu ke neman su lalata ta, to muna fata Ubangiji Allah ka farfaɗo da ita ta koma kamar yadda take da. Idan ta koma kamar yadda take da, to yana tabbatar maka ko jam'iyyar da ke mulki sai gabanta ya faɗi. Domin ita PDP abin arziki ta yi, ta taimaki mutane kuma ta gina ƙasa. Kuma duk wanda zaka ji duniya, ko dan babur ya ɗauke ka duniya, sai ka ji an ce, "Haba malam, mun tuna zamanin PDP." Saboda dan menene ne? Ita gwaggo uwa ce ta kowa. Duk wanda ka gani yanzu yana halba kawa a Najeriya, ba wanda PDP bata taimaka ba. In kuma zaka yi daga man mutum huɗu wanda PDP bata taimaka ba, babu shi. In kuma akwai shi, nuna man. Duk wanda yake jin ya kai kuma da ya suna a arewa, suna a kudu, duniya, PDP ta daga hannu ne ta taimakai. Shi yasa ga mu alherin da PDP ta mama a baya, shi yasa muka riƙe amana PDP. Ba wai alherin take mu yanzu ba. Ai abin da PDP ke yi yanzu, wallahi ba ta sa mu riƙe ta. Amma ina riƙe da amanar PDP don abu biyu: ta ɗauki mai gidana Umar Musa Yar'adua ta kawo shi gwamna, ta kuma ɗaukai ta kai shi shugaban ƙasa. Amma PDP irin yanzu dai, to ni ban ga hanyar maɓula ba. Da haka shi yasa ga duniya kuma idan muka karanta ma kanmu kuma ga canjin da zai taho.
Kuma muna sauraron canjin zai zamanto mafi alkhairi. To muna fata idan tahiyar mu PDP ba alheri bace ba, tahiyar mu SDP ke alheri, to Ubangiji Allah ka tabbatar da tahiyar mu. In kuma tahiyar mu SDP ba alheri bace ba, zaman mu PDP ke alheri, to Allah ka zaunar da mu. Kuma a auna wa'anda ke magana canjin jam'iyyar su taho. Yanzu sai ka tai a Sokoto ka ce Bafarawa ba kowa bane, bai yiwu. Yanzu sai ka taho nan Katsina ka ce wa'anda ke shiri ko suna da niyyar su taho maganar jam'iyyar SDP ka ce ba kowa bane, bai yiwu, don sun hika structure. Ita yabon gwani ya zama tilas. Sai an waye gari SDP dai abinda ta taɓa record sai ta yi. Sai an waye gari duk jihohin arewa idan PDP ta lalace aka dawo SDP, sai an waye gari duniya jihohin arewa baka da abin da ake magana sai SDP. Domin duk ɗan arewa ai abin da yake nema yanzu mafita. Mu mafita muke nema. Duk inda za mu zauna lahiya, mai noma, mai kiwo, mai sana'o'in mu cikin kwanciyar hankali, shi muke nema. Duk ko abin da zai samu mu samu wannan, to kowace jam'iyya ce muna mata addu'a Allah ya tabbatar da ita. Duk jam'iyyar da mai kiwo zai dawo ya kiwo, mai noma zai dawo ya noma, mai kasuwa zai tai kasuwa, duk lungun ta yadda take je kasuwa ta ya dawo gida ne. To muna addu'a ga Allah, kowace jam'iyya ce Allah ka kawo ta, Allah ka tabbatar da ita. Amma duk jam'iyyar da za ta zo ta hana mu noma, ta hana mu kiwo, ta hana mu sana'o'in mu, to kowace irin jam'iyya ce muna fata Allah ka canza mu ita. Haka ni ban zaɓa ba na ce wanci, kuma ban zaɓa ba na ce wanci, a'a, duk wanda za ta zo ta ban mu mu zauna lahiya, kuma zamanin ta abin arziki ya dawo ana yi, wallahi tallahi ko APGA ce ina fatar ta dawo. APGA in duk ɗan arewa zai zauna lahiya, kiwon mu ya dawo, noman mu ya dawo, sana'o'in mu su dawo, ko ma wa zai riƙi nan ƙasar mu zauna lahiya, Allah ka bashi. Duk kuma wanda zai riƙi ƙasar nan mu shiga cikin tashin hankali, kada Allah ya bashi mulkin Najeriya ko jihar da niki. Da haka ita rayuwar duniya, ni abin da nake so za a yi talaka ya zauna lahiya, dan uwana. To ina addu'a idan wa'annan wa'anda ke riƙe Allah zai ba su ikon su riƙa mu zauna lahiya, wallahi tallahi ni ina farin ciki, saboda ni Katsina ke zuciyata. Yau in gwagwaren Katsina zai hau mulkin Katsina, Katsina ta zauna lahiya, mai kiwon mu, mai noman mu, mu tai kasuwancin mu cikin kwanciyar hankali, wallahi ina fata Allah ya bashi. In ku zamanin shi ba za mu zauna lahiya ba, to Allah ka canza mu abin da ya zama lahiya. Ko shi bai fata, shi kan shi yana fata abin da Katsina za ta zauna lahiya, domin duk mai mulki ya yi ka son jiha ta zauna lahiya, kuma duk mai mulki ya yi ka son jiha shi ta ci gaba, kuma duk mai mulki ya yi ka son ya samu natsuwa, ya ga talakawa ne na walwala. To don haka Allah ka zaunar da Katsina da mutanen jihar Katsina lahiya. Allah, duk wanda jarin shi ya wargaje, Katsinawa ka san yanayin da muke ciki ya Ubangiji, jarin mu ya nisa, hanyoyi kuma na samun sun zama kalila. To Allah, duk abin da zai buɗa mu jarin mu na 'yan kasuwa, Allah ka tabbatar da shi. Allah, 'yan kasuwan mu da jarin su ya lalace, Allah ka maida masu. Ma'aikata waɗanda suke cikin wani yanayi, to Ubangiji Allah ka warware masu. Sauran jama'a manoma da masu kiwo da suke cikin yanayi, Ubangiji Allah ka kawo ma kowa mafita, kuma Allah ka maido ma kowa arzikin shi, ka linka mai arziki ne, kuma Allah ka zaunar da Katsina da mutanen jihar Katsina lahiya. Allah, duk abin da zai zama fitina ga Katsina, Ubangiji kada Allah ka tabbatar mu da shi. Allah, duk abin da zai zama alkhairi ga Katsina, Allah ka tabbatar mu da shi.